أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To dama ina son sa amfani da wannan dama ne na taron tattaunawa da aka yi yanzu dangane da Ashura da tattaki, wanda aka tattauna yadda za a gudanar da na wannan shekarar kamar yadda aka saba a shekarun baya. To na son amfani da wannan dama wajen taya mu murnan abin da muka ga ya faru na nasara da Allah Ta'ala ya ba dakarun musulunci akan gangamin dakarun makiya. Yau an kwashe kusan shekara 2, watanni 20 cur har da 'yan kwanaki, ainihin wayannan mutane ba ƙaƙƙautawa suna ta ta'asa a kan al'umman Falasɗin, suna ta kashe mata da yara wanda ba su ƙyale asibiti ba, asibitoci daban-daban suka harba, da kuma makarantu da masallatai da cocuna da gidajen kwana da hadda tantuna. Sun rugurguza gidaje, suna ta tai kuma har yanzu ba su daina ba, barna suke kullum. Sun fi a Gaza, har yanzu kuma ba su bari ba a abin nan yankin yammacin kogin Urdun, ba ƙaƙƙautawa. To wannan gigi ɗebe su suka je suka harbi ofishin jakadancin Iran, gida ne masu karɓa na shi ambassador ɗin, suka kashe mutane. To kuma Iran ta mai da martani, wadda martanin da ya ba da mamaki, duk duniya ta ga wannan wani salon yaƙin maki da ba a saba irin shi ba. Shine su da suka kai harin nan sun kai ofishin jakadancin ne cikin dare ba zata, suka kashe mutane suna bacci. To amma su da za a maida masu martani sai aka ce masu gashi nan an turo muku abin da zai sauka a kanku nan da awa 5. Yana kuma tafiya ana ganin shi, har aka kakkaɓo wasu. Su suka yi gangami, suka gangami da nasu, da na Amerika, da na Birtaniya, da na Faransa, da na Italiya, da na Jamus, duk suka tattaru wajen tarewa, amma dai ya isa. To amma da ƙarshe wannan da aka yi, an wani masu wani harbi, aka harbi daidai filin jirgin saman da jirgin sama ya tashi ya je ya kai wani hari, illa iyaka abin da aka yi shi kenan. To sai kuma yin ya sake ɗiban su kuma suka kashe wannan gwarzo mayaƙi Ismail Haniya a cikin ƙasan Iran. Kuma suka je suka kai suka kashe kuma Sayyid Nasrallah da Sayyid Safiuddin, irin kisan da baya za a yi mutum ya tunanin zai sawala irin wannan. Inda suka gidan inda suka tabbatar yana wurin, suka dunga zuba ton ton, sai da suka ce ton 85 na bama suka zuba a wurin don su tabbatar ba zai rai, kuma suka hana wani ya ji wurin don kada a samu wani dare. To shi ma Iran ta mai da martani, wanda duk masu tare mata duk suka je wajen tarewa. Shi ma dai duk Iran ta harbi wuraren da aka kai hari din ila iyaka. To kila sun ga wannan dai a ganin su kila Iran din tana da rauni ne. To wannan karan sai zuciyarsu ta sawara musu, ai ma bari masu yaƙi Iran din. Suka yi wani shiri, wai shi Zaki mai tashi, kasan zaki bai kan tashi ba ko? Kun san Najeriya sun taɓa wani abu, wasu Najeriya sai suka sa giwa da fuffuke tana tashi. Aka ce to ko kuka rusa kanku, in giwa ta tashi da fuffuke ai kama sa abin da zai faru. Abin wanda muka saba yana tashi, mai yake tashi? Ku gaya man. Tsuntsu ke tashi. Yawa, mai fuffuke aka yi mai giwa fuffuke ta faɗo, ai ka san kuma shikenan ko Najeriya wasu wannan giwan ko ta durƙushe tuntun. Giwa da fuffuke ai ka san matsala ne. To hakan, to sai suka yi zaki mai tashi, suka wasu za su dawo da nizamin sarauta na da. Har ma akwai ɗan sarkin da aka hambare, ya danna waje kai lokacin da aka yi juyi, sai shi ya zo ma yana, an ce ma yana zuwa na Isra'ila ne. Ya ma fita ya ce shi yanzu shi ba musulmi ne ba, shi ya yi ridda. Kuma yana da ya ma tana auren Bayahudi a nan inda ake ce ma Isra'ila, a nan yake. To sai suka nuna shi ma kaman gashi ana tunanin ma za a dawo da shi sarauta. Shi kenan, wai za su kawo canjin hukuma a Iran. Suka kai hari wuraren binciken fasahar nukiliya guda biyu na Iran, na Isfahan da na Natanz. Akwai wani na Fordo wanda ba su iya kai hari ba, suna tunanin ba su iya ba, sai suka ce ita Amerika, sun sa ta cewa Amerika ta kai masu hari akan Fordo ɗin. To sai Iran ta mai da martani. Wannan karan an kai auka masa da tuƙiyoyi, sun ɗauka kamar shi kenan, sai kuma aka shiga aikawa da saƙonni zuwa muhimman wurare. Babban hedkwatan mayakansu wanda suke ce ma IDF, wanda suka ɓoye shi a wani wurin da mutane ba su har makwabtan wurin ba su sani ba, sun ɗauka gidajen kwana ne, ashe hedkwatan na wurin. To haka kuma hedkwatan jami'an tsaronsu na leƙen asiri, shi ma an ɓoye shi a wayansu wurare da ana za a ga wurin kamar a bayyana kamar gidajen kwana ne. Amma suka ce to wai su ba san yadda aka Iran ta sami wannan asiri ba, Rasha ta bata ko China, ko kuma su ne da ƙashin kansu suka gano. Don lokacin da suke cewa an kai ma sansanin farar hula hari, su sun san ƙarya ne, sun san headquarters sojojinsu ne. To aka dunga kai har-hare muhimman wurare, domin su wannan harin da suka kai ba kawai sun kai wuraren binciken nukiliya biyu ne kawai ba, a'a, kuma sun yi amfani da waɗanda suka girka a cikin gida, suka bi waɗansu manya-manyan kwamandodin soja na Iran, wanda ya haɗa da babban kwamandan irin wanda ake ce chief of staff a nan, hafsan hafsoshi na soja, da kuma kwamandan Revolutionary Guard, da kuma waɗansu kwamandoji, duk aka kashe su. Sannan kuma aka kashe waɗansu masana ilimin nakaliya duk. Amma wannan hare-hare ne ba daga waje ba, daga cikin gida sun riga sun tsatsara. An gano cewa ainihin sun yi amfani da waɗansu mutane ne da suke aiki kamar masu aikin shara. Akwai motocin shara suna karkaina, ashe sun yi amfani da waɗannan waɗansu Indiyawa galibansu, da kuma masu aikin irin su welda da sai da tukunyan gas. To kaga za a ga mutum yana wuce a tukunyan gas ko irin kaso ɗin zungurun ɗin tukunyan na 'yan masu walda ɗin yana da ɗan tsawo. To wani ashe ba ashe makami ne, su ba ɗauka a bakin gwamnati, sai da irin su ne suka yi ta amfani ta cikin gida, suka yi ta tai, sai saka suka karkashe wa'annan. Don haka ita ma martanin Iran sai duk da ba harbi ta yi na irin da abin da ke ce ma kan mai uwa da wabi ba, o'o, tana sanin ina za ta harba ne. Ita haka tun da an kashe masu scientist, su ma suka daidaici wani wurin da suke bincike, wanda aka ce tun kafin ma su kafa ƙasar da ke ce ma Isra'ila suka gina wannan, tun 1935 suka gina wannan, suna bincike.
Na sha'anin makamai da miyagun abubuwa da sauransu. To shi ma aka maishe shi tarihi. Har ma an ce shugaban ƙasansu da ya je ce an mai da su shekara 70 baya. To kaga a nan ba a san iyakan su ma masanan in fasaha ɗin da aka kawar ba. Amma Iran ba ta kai hari wajen nakaliya ɗinsu ba, domin da ta ce za ta kai, amma ta sai in ta kai zai tada ainihin guba wanda zai bi iska kuma zai shafi mutane da yawa. Ya shafi 'yan Falasɗinu da 'yan Misra da Saudiya da Jordan da Iraq da Syria da Lebanon, duk abin zai shafe su. Saboda haka bata kai ba, amma za ta iya kai hari inda ya rugurguza wani za ta iya yi, amma dai ba ta yi ba. To wannan hare-haren da suka kai, sai gashi ainihin garin da suka kwata suka kafa wani gari wai suka sa mashi suna Tel Aviv, da shi sun canza mashi suna Haifa, ko dama sunansa Haifa ɗin ne tuntuni, amma shi Tel Aviv Yafa sunan shi a da garin Yafa. Suka kori Falasɗina daga Yafa suka kafa Tel Aviv. Sai ga Tel Aviv ya zama a hoto kamar Gaza. Kama tudinu tudanu, aya ne a cikin Attaura, yadda kai haka ake maka. Sai gashi su sun koma suna shiga ramuka. To abin da ban al'ajabi, don su ba su taɓa tsammanin abin da aka yi musu, ba su taɓa tsammanin haka nan. Kamar yadda shi ma aka ce shi shugaban nasu ya je wajen wannan cibiyar da yake cewa an mai su shekara 70 ba, sai tambayi shi ministan tsaro, mai san kuka je kuka tsokano Iran? Sai ce ai ba mu san suna da ƙarfin da su yi mana abin da suka yi mana ba. To kaga, to tsakankanin su sai zage-zage da juna da bambance-bambance, kuma gashi ana shiga ramuka, ba ka ganin kowa sai masu tserewa suna barin ƙasa, sai an hana su fita, sai shiga kwale-kwale ake yi a haura tsibirin Kibiris. Kuma da ya haura Kibiris aka fira da shi, yana ba da labarin irin jahannaman da ya fito. Yanzu ya samu habar sararawa, yana fata saura ma su fito cikin jahannama din. To kuma wanda suka yi saura, har in an hotunan zaka suna shiga ƙarƙashin ƙasa, wurin ma duk ƙazanta, amma dai sun tattaru a wurin sun shiga. To ɗaya ɓangare kuwa, duk da harbin Iran da suke da na cikin gida da wa'insu abubuwa, duk akwai abubuwan da yawan su da cikin gida suka yi ta yi, munafukan cikin gida suka yi ta masu, har da harba drone ɗin. Alhamdulillah kuma an ta kama su, sun ta tserewa. Daga cikin gida aka yi ta harbe harben, amma cikin harbe harben har da na ƙarya, don mutum yana sauraron wasu kafafen watsa labaru kamar wani channel washi Hadath da Al'arabiya, sharri kawai, wai har da cewa sai su nuna jiragen sama kamar wajen guda 20 sun tashi, wani gashi nan duk sun nufi Iran, sai kuma a nuna hayaki na tashi, to ga Iran tana cin wuta. Nan ko in masu kashe gobara suka je, in sun ga hayaki sai su ga ashe taya ne, tayoyi ne aka tara, aka zuba musu mai, aka cinna wuta, aka zuba guje. Ko a buga wani abu ya ƙara, sai a je sai a ga kawai tayoyi ne ko juji, su za su sama juji mai su cinna wuta su zuba a guje, sai su ɗauki hoto ga can wa Iran na cin Tehran. Amma duk mutanen biranen Tehran duk suna harkokinsu. Duk da wannan, shi ban san waye mai gida tsakanin Netanyahu da Trump ba. Trump ya ce wa mutanen birnin Tehran wai su fita daga birnin. To sai suna gashi ko wasu suna fita. Ce a ba ku san Tehran ba ne, ba ku san Tehran ba ne. In ka ko zuwa kai kaɗan zauna kai yan kwanaki za ka gane Tehran. Suna cewa miliyan 10 ce, a ba shekara wajen shekara nawa kenan baya, shekara nawa kenan baya. A yanzu abin da ke wanda suke kwana a birnin Tehran suna kaiwa da daddare suna iya kaiwa miliyan 15 zuwa miliyan 16. Da rana kuwa kimanin suna koma miliyan 20 zuwa miliyan 22, saboda masu shigowa duk kullum. In za ka Tehran da safe za ka ga ana ta shiga ne, yamma na yi kuma za ka ga ana ta fita ne. To suna ɗaukan hoton masu fita, gashi nan suna fita. To kuma kusan Tehran dama miliyoyi ke fita ko da kullum, haka nan kuma ke. Akwai wani wanda muka je da safe, Muka fita da safe, duk motoci na ta hagunmu suna shiga gari, mu kuma na tafiya a guje, su ko suna tafiya a hankali a hankali, da kyar ake shiga gari. To da muka wuni a can, can za mu dawo kuma can bayan la'asar, sai kuma shi kuma muna zuwa a guje, su kuma su fita ana tafiya da kyar ana fita garin. Haka garin yake da duk hanyoyin da ke shiga garin dama haka yake. Kuma duk ba su fasa kuma ba, kasuwanni na ci. Su ba da mamaki, ranar Juma'a ba a taba ganin Juma'a da cika irin wannan ba, duk titunan Tehran sun cika da masallata. Ka ce to mu ba irin ku ne ba matsorata masu shiga ramuka, ku duba ku gani kowa yana harkokinsa ne a birnin Tehran. Haka ba sauran birane duk ko da su duk da suna harbin, amma kuma mutane suna harkokinsu. Ka gama da wanda yake ya shiga rami da ya ji jiniya zan da guje ya danna ya shige rami, aikin kenan. To sai ga shi ainihin abin da ya koyar da wannan abu ya koyar da mu abubuwa da daman gaske. Na mutanen nan an muzanta su, sun ji muzanci sosai, duk sun yi babatun su, sai suna ta cewa Amerika ta zo. To su Amerika suna ce, to ba ku kika kira yaƙin ba, e mene za ku ci kuma wani zai muku? Sun kawo akan cewa Trump zai musu, kuma ya sai Trump ya kai hari wurare uku, ya ce ya rusa duk shirin. Wai ya bai budun wauta ma, wai ya ba su kwana 60 dama. Haka wai ana tattaunawa ne sai aka ce an baka kwana 60. Haka ake tattaunawa, ana fa tattaunawa ne, wai ya ba da kwana 60. To wai kwana 60 ya cika, shine Netanyahu ya kai hari. Kaga yana nufin cewa a madadin sai kai kenan ko? Sannan kuma ce yanzu mutanen garin Tehran su fice. To me yake nufi? Sannan kuma sai je kai hari, sai suna ta sharing din shi su Netanyahu kenan, sai yau ya yi daidai ya kai hari wannan Fordo din da ƙari kuma da Isfahan da Natanz. Wannan mamaki, akwai wani cibiyan binciken nukiliya din a Bushar, Bushahar suke ce, Bushahar, Bushahar birni ke da ko, amma kan ce Bushar, Bushahar. To shi ba su kama hari ba, yana nan kuma sun san da shi. Saboda mene? Akwai Rashawa ma'aikata a wurin sun kai kimanin 500, kuma sun sanar da su akwai ma'aikatan mu guda 500 a wurin. Saboda haka suna ji suna gani suka ƙyale shi, saboda in suka kai masa hari, kaga an kai ma Rasha kenan, kasa ita kuma Rasha ta shiga kenan. To wala Allah lokacin da shi Trump ya biya ma Netanyahu ya kai harin, bai lura da abin da abin zai bi ba, amma su mutanen kasan sun san cewa ba su fuskantar barazana daga Iran. In Netanyahu ya ce yana fuskantar barazana kada ta mallaki nukiliya, to amma su Amerikawa ba su ganin su suna da wani gaba ko wani a tsakaninsu da Iran. Saboda haka ya yi ma Netanyahu ne wanda ya kira ruwa. To amma abin da suke cewa shine wannan harin da ya yi a banza, domin sun riga sun kwashe duk abin da ake buƙata na kwashewa a wayannan wuraren. An bar shi kango ne, ya harbi abin da bai shafi komai, bai bata komai ba, sun kwashe. Aka ce masu nuna motoci sun truck na tafiya, suna da satellite an ɗauki hoto ana nuna aga shi an ga truck na sun kwashe sun kai wani wuri da ba sani ba. To alhali ba haka ba ne, su wayannan truck ɗin dama an yi ne kawai domin mutane, don satellite ɗin ya ɗauki hoton. Tuntuni sun kwashe sun bi ta wani wuri. Wannan truck na hoto ne kawai don su ɗauka gashi na ana kwashewa. Ko da ma za su kai hari kan wani truck ɗin, sai truck za su gan shi empty, ba komai a ciki. To sun ce kuma shirinsu na nukiliya yana nan yadda yake tsaf, za kuma ce za su ci kuma da abinsu. To sai kuma abin da sai kuma Iran ta ita ma ta mai da martani, shi ma irin wanda ba a saba ba gani ba. Kun san shi Trump ya ce ma abin da Netanyahu ya yi, harin da ya ce mashi excellent. To sai suka ba shi da sanarwa sansanin da suke da shi a Qatar za su kai hari. Suka sanar da gwamnatin Qatar a gargaɗi kowa kada wani ya kusa da wurin tsawon kilomita 7. Kuma su ma Amerika aka ce masu za a rusa wannan sansanin saboda ku kwashe abin da ba ku son a lalata.
To ka taɓa ganin wani zai maka haka nan? Wannan signal ne, kuma aka rusa shi ɗin filan an rusa shi. To kaga yanzu abin da ake nuna, suka ce ai harbin duk sansanonin Amerika da ke wannan yanki ɗin ya fi sauƙi fiye da harbin ƙasar mamaya, ya fi masu sauƙi. Shi wancan ƙasar mamaya zai tafi wajen mil 3,000 ne tsakanin shi da Iran. Wani abin maki su suke faɗi, suka ce shi missile da Iran take harbawa yake yana bi ta ƙasashe uku ne, da Syria, Iraq, Syria da Jordan. To a Syria akwai masu tarewa na Faransa, suna nan sun girka kayan tariya. A Iraq akwai na America, a Jordan akwai na America da na Birtaniya, kuma duk suna nan suna ƙoƙarin suna kakkaɓowa. Sannan kuma in ya je can ya shiga ƙasar mamaya, 'yan ƙasar mamaya su ma suna da nasu abin da ke tare sararin samaniyansu iri daban-daban. Wani sunansa wanda suna na ƙasar ne, sunan shi Iron Dome, har suna sai da wasu ƙasashe. Yanzu wata ƙasa in ta sai Iron Dome yanzu ta gan shi a banza, bai da wani amfani. Ya gane ne, tsuntsu tsuntsu ya wuce sai ya ihu, ya hango makami. Amma tsuntsu yana zuwa ya hau kai ba, shi ya ɗauka makami ne, sai ka amma yakan harbi ya koma makan kan cikin ƙasa. To banda wannan kuma su ga nau'in ƙasashe, akwai Patriot, akwai wani David Sling, akwai wani Arrow 1 2 3 4, duk ga sunan dai daban-daban daban, kayan tara sararin samaniya ne, amma ana ta harbawa. Kuma daga ainihin Baharul Ahmar suna ta harbawa, za su tare kafin ya shiga ƙasar mamaya. Sannan kuma daga Baharul Rum shi ma suna na ƙasashen Birtaniya da Faransa da Amerika ɗin duk sun je sun giggirka suna ta harbi. Amma duk da haka galiba abin da Iran take musu shine tana harba masu waɗannan matuƙiyoyin ne wanda za su harba. Amfani shi dama a harbe shi ne. Akwai wani yana ɗaukan hoto ne da kamera, yana ba da bayanin abin a gida, dama ba makami ya ɗauka ba. Wani kuma yana da fitilla, amma an tura shi ne ka gan shi kili-kili ka harbe shi, dama an yi tura shi don a harbe shi ne. To wanda ba za a harban ba, ba a gani. Kuma in ya bar Iran, to a ƙasa da minti 3 ya sauka inda ake buƙata. Kuma su haka suka ce, kuma har yanzu ba su fito da wa'insu makaman da suke. Akwai wanda suke, wanda yake gudun walƙiya, shi kaman kiftawan ido ya riga ya sauka inda ake buƙata. Shi ba su fito da shi ba tukuna. Galiba duk makaman da suka amfani da su wanda suka kera shekarun baya ne. Wannan na kwanan nan yana nan tukuna, lokacinsa yana zuwa. To ina jin shi bayan da suka, shi ma Trump da aka harbi wannan sansanin nasa ya ce good, wancan ya ce wannan ce good. Wato shi kansa ya san an mashi signal kuma ya yi kyau. Ka san wanda zai kawo maka hari, ya ce maka zai kawo maka hari, ka kwashe abin da ya naka, ya naka. Amma shi wannan sansanin shi fi kowanne girma. Da a Saudiya za su yi, su Saudiya suka ji tsoron kar a yi musu, suka kai shi Qatar. To yanzu an yanzu banda ma Amerika akwai Birtaniya da Faransa a wurin, duk sun tashi an rusa wurin. To ya fahimci wani abu guda, za a iya rusa sauran in ana buƙata, ba tare da gargaɗi ba. Wannan in ce ka an maka gargaɗi, inda an ga dama aka harba ba gargaɗi ba, kaga ku ya tsara mai yawa kenan. Da yake sun san cewa Iran ba ta da niyyar kashe mutane. Akwai wani maɓoyan manya-manyan dakarun sojojin ƙasar mamaya da suka harba, sai su suna ta ihu wai an harbi asibiti. To ba asibiti aka harba ba, sun sani maɓoyan manyan dakarunsu ne shi aka harba, ma yana kusa da asibitin ne. Ƙarfin saukan makamin a kan shi ne ya sa asibitin ya ji jiki. Su ma da kansu suka ce asibitin na sojoji ne wanda suke da rauni, wasu ma ba su da hannu, wasu ba su da ƙafa. Amma sai suka ce mutum 20 sun ji rauni. To dama mai rauni ya ji rauni. Inda asibitin aka harba akwai wanda zai rayu? Kaga tabbatin ba asibitin aka harba ba kenan. Amma ba suna ɓoye dakarunsu ne wanda ba su faɗa ba. Sun ƙi faɗan hasarorinsu, duk ɓoyewa suke.
Amma sun ji jiki. To signal ɗin da Iran ta bayar akan harbin sansanin Amerika ya nuna sansanoninsu gaba ɗaya in an so a harba za a harba, har da ma jirgin ruwan nan mai kariya da suka kai suka sa a tekun India, sun san cewa shi ma yanzu aka zo a so a nutsar da shi za a nutsar. Kuma ba wani abu da Iran in za ta nutsar ba ta sama za ta harbe shi ba, ta ƙasa za ta harba, saboda ita tana da sansani a ƙarƙashin ruwa. Zai taso ne kawai je daidai inda ake buƙata ya huda jirgin ta ƙarƙashin ƙasa. Haka ma in ta ce za ta doɗe wannan mashigin Hormuz ɗin nan, to in ta hana jirgi inda ya nemi, in ta ya nemi take son kar ta halaka shi, ba sai ta harbe shi ta sama ba, ta ƙasa ne kawai za a gan shi yana nutsewa. Don sun fito da wani sama irin kayan so irin sa submarine, irin jirgin yadda ka san jirgi ke gudu a sararin samaniya, suna da jirgin da ke gudu irin wannan a cikin ruwa. Jirage ba wai wanda suke gudu sosai a ƙarƙashin ruwa. Kuma wannan sun yi zara akan wannan, kamar yadda suka yi zara akan matuƙiya, kuma suka yi zara akan waɗansu bama-baman da suka ba da al'ajabi, ballistic ne, banda hypersonic har da supersonic, waɗanda kuma suka nuna fa kenan. Sun san cewa akwai wanda ba a nuna ba, sun sani sarai. To wannan abu ya kankaro mu sosai, duk duniyar musulmi abin sun ji daɗi. Su kuma sun ga waɗannan mutanen da suka ta ta'asa ana kallo an kasa komi, sun je sun kama jelan zaki. Ka san ka iya gigi ka je ka kama jelan zaki, to ka san abin da ka in zaki yin wayoyo kai ma ka sani. Yanzu su da suka ji jiki suka ji jiki, sai su da kansu suka ce a kira tsagaita wuta. Dama Iran su ba su ce a tsagaita wuta ba, wanda suka ce dama ku kuka harbe mu, ku daina mu daina, kuma abin da muka yi muku muna muku abin da ake ce mashi tit for tat ne. In kun mana tit sai mai muku tat, in kuka yi mana tit tit sai mai muku tat tat, in kuka yi tit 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 sai mai muku tat tat tat. To in kuna iyawa ku yi ta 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 ku ji, in ba ku ji ta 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 ba, yadda kuka yi aka yi muku haka nan, ba ƙetaren iyaka, ko ba lura da wannan ba, ba ƙetaren iyaka, ba ta'adda. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Ba ta'adda, abin da kuka yi su abin da suka yi ne kawai ake musu daidai wa daida. Kun kashe scientist, kuma kuna da scientist cibiyansu an kawar, sun kasa faɗan scientist da suka rasa. Kun kashe dakarun sojoji, to an kai cibiyan dakarun sojojinku su ma sun yi shiru sun ki faɗin nawa suka rasa. To amma na Iran an faɗa, an faɗi shahidai, an yi jana'izan waɗansu, kuma zanu za a yi na manya waɗanda aka kashe wannan da manyan dakarun sojan Iran, su General Salami, Bakiri, Hajizade, duk to duk cikansu dama sun kusa ritaya. Har ma suna cewa to yanzu gashi za mu yi ritaya, za mu daina aiki, ba mu sami shahada ba, me na amfanin aikin ba shahada? Wallahi haka man za su yi kuka suna neman shahada. Shi wannan Salami kullum ba da magana sai ya zai sami shahada. Ya ce to gashi yanzu in yi ritaya ban sami shahada ba, me na amfanin aikin sojan da ne? To alhamdulillah sai Allah ya ba su shahada. Su alfahari ake yi, su ko can suna kuka, ba wanda yake son ya mutu. To sai wai ba suna barazana ba su kai sai da Khamenei. Sai da Khamenei ce ko to an ci muku ina jin tsoron mutuwa ne. To duk ma su sani, har ma ya ayyana in an kashe shi ga magajinsa, in an kashe wannan ma ga magajin magaji. A ce a shirye yake ko da lokaci, amma insha Allah Allah zai kare shi, za su cimma burinsu. To kisan kai ko abin da kuka iya kenan, iyaka kenan, iyakanta kenan, abin da suka iya kenan su kisan kai, assassination shi kenan abin da suka iya. Amma da aka haɗu da tagaro, kun ji wani abin ban sha'awa. Kun san duk harbe-harben nan na ƙaza'if ɗin nan, kun san su suke harba? Kun san su suke harba? Mata ne.
In kuna son ku gwabza da mazan Iran, ku shiga Iran ku gani. Yanzu mata suka harbe ku, duk masu harbin nan, duk harba wayannan missile, duk mata ne ma'aikatan. Ba ga su rututu su suke ta ba harba. Idan mace ta yi maka wannan, in ka haɗu da miji ya ke ka gani. To an gwada musu hatta irin wannan abin da suka iya yi, an fi su. Wanda suka iya ba shine su daga nesa su yi harbi ba, to an nuna an iya, an fi su. To har wani ke cewa wai to idan yaƙin nan ya kazance tsakanin ku da Amerika, za ku iya harbin Amerika ne? Suka ce ƙwarai kuwa. Suka ce to ai ya za a yi wannan harbin naku ya bi ta ƙasashe masu yawa har yanzu? Suka ce ai ba sai ya bi ta ƙasan kowa ba, muna da abin da za mu harba sai ya je can sararin samaniya ya yi nisa, sai daidaici daidai Amerika ya je daka. Ba zai bi ta sararin samaniyan kowa ba, sai ya yi wuce inda duk inda satellite yake, ya je can inda ba sararin samaniyan wata ƙasa ba ne, sannan ya daidaici inda yake so ya je sauka. Sun gwada musu ma wani irin makami suka harba ya da har haska kasan kamar rana, duk suka firgita, kawai haske kawai yayi dai haska ko ina ya tsaya kyam. Wannan ana nuna musu shi in fa muna son mu rugurguza ku, sassauƙan abu ne, amma ba manufan mu kenan ba. Muna muku fatan alheri. Kowa ne ya tattara ɗauki da kansa ya koma inda ya fito. Falasɗin ba garin, ba ƙasan ku ba ne. Kowa ya koma inda ya fito, da sanu ko za su koma inda suka fito, da sanu sai an yi Falasɗin insha Allah wal azim. To wannan gaskiya magana, gaskiya an kankaro mu. To irin sai aka fito shekaran jiya ana ta biki ko ina, duk biranen Iran gaba ɗaya an fito ana biki ne, bukukuwa har cikin dare. To amma ɗayan wai sai suna cewa wai sun yi, wai ai sun yi nasara yanzu, wai sun nasara. Netanyahu ya yi nasara, ya ce to ai ya cimma burinsa, dama yana son ya rusa, ya gama, yanzu ya cimma burin shi, ai Iran ma yanzu kaza. To inda gaske ne ku fito ku yi murna mana, ku fito kuma ku yi murna mana na nasarar da kuka samu. To bayan an ce an ba da abin da suke tsagaita wuta, kasan tsagaita wuta akan yi tattaunawa ne ko? To ainihin ko da ke akwai tattaunawa na bayan fage wanda ba san asali. Shi Trump ne ya ce yanzu a tsagaita wuta nan da awa 6. To kafin ya kai sai su Isra'ilan suka kai hari. Da suka kai hari sai su kuma Iran suka kai masa hari wani Bi'ir Saba. Bi'ir Saba ɗin nan wata cibiya ce, cibiyan sharri. Duk inda ake ƙoƙarin a bata sunan addinin Musulunci, daga wannan cibiyan ake. A nan ne aka kirkiro duk waɗannan ƙungiyoyin ta'addanci ɗin nan, aka ɗauki tambarin Annabi mai la ilaha illallah Muhammadu aka mashi shine tutansu. Kuma izgili da sunan Annabi da su da Alkur'ani aikin wannan cibiyan kenan. Ko kuma duk lokacin da kuka ji wani yana wa'azi na raba kan musulmi, to daga wannan cibiyar ne. Duk littattafan da ake rarrabawa wanda suke haɗa faɗa tsakanin musulmi da musulmi, daga wannan cibiyar ne. Shi ma an maishe shi kango. Shi ne harbin ƙarshe. Ai shi to ai ba an ce a tsagaita, ai kuma kuke harbi ka ce to wannan dai wasu suna ƙoƙarin ya zama kila su Isra'il su suka yi harbin ƙarshe, sai Iran ta yi harbin ƙarshe. Sai ce in kun bari ne za mu bari ai, in kuka sake fa za mu sake, wa in uttum udna. Haka aka ko yanzu kuma haka nan ake. Ba za ka taɓa amince musu ba, mutane da yake ba su ba an sha tsagaita wuta sai su zo su ya mutsa lamari ba. An yi da Hamas suka da Hezbollah suka je suka ci gaba da harbe-harbe. To yanzu ma yanzu sun ji jiki ne, su suka da kansu suka kira a tsagaita. To amma mene, ana nan cikin shiri, in sun dawo yau za su ci, kuma sun tabbatar za a yi musu. Yanzu sun tabbatar da cewa ashe akwai ƙarfin da ya fi nasu. Haka ce wani Wani akwai abin da ne na ce wai Netanyahu ya je wani wuri, ce wai wannan abin da wai Allah ne kawai zai musu sakayya akan abin da Iran ta musu. Kai baka gane cewa Allah yana sakayya ne akan abin da kuka yi ma Falasɗina ba? Ai Allah ya muku ya yi sakayya ma 'yan Falasɗina ne sakayya. To kun gani nan ana murna, can kuma suna bakin ciki. Yan suna ganin cewa wato ainihin yanzu fa ba su taɓa tsammanin za a yi musu abin da aka masu, kuma tun da suka kafu nan ba a taɓa musu ba. An sa an yaƙin da suke 67 suka yi taɓarna a aikin su, aka zo aka yi na 73. Na 67 ne suka kama tuddan Jolan, na 73 kama Sina. Amma da aka yi rijiyar da Misira suka maida masu. Yanzu Misira ba ruwanta, tana taimakon Isra'ila, tana da embassy ɗin Isra'ila, ba ruwanta. Ga ta ga makiya, amma ba ta ga ta ga Falasɗina, ba ta taimakon su, ta doda kafa. To yau gashi sun je sun tsokano inda aka nuna masu an fi su. Wannan ba ƙaramin daraja ne ba, ya kankaro al'ummar musulmi. Yanzu sun san cewa da tunaninsu a da, wai kasu kun sun ce wai za su yi regime change, wai za su canza hukuma, wai za su canza gwamnatin musulunci na Iran, wai tana danna al'umma. To kun ga al'umman Iran ɗin dai. Wani abin mamaki shine akwai wasu mutane, ba mu ce maka kowa da kowa yana goyon bayan juyin musulunci ba, akwai wanda ba su goyon baya, amma 'yan kasanci yanzu sai ya motsa, sai ya zama duk cikan sun fito suna goyon bayan jamhuriyar musulunci, saboda abin ya burge su. Ko da ba addini bai damu mutum ba, amma yana ganin ƙasarsa ta burge, ta nuna cewa ba ita ce za a kawo mata ra'ayi a wuce da shi ba, har da cewa za su kama ƙasar ne, za su wargaza ƙasar ne. To yanzu sai a sake sabon tunani. Wani wata magana da na yi a can Tehran da suka karrama ni da ginin girmawa, na ce ba da jimawa ba za a sami superpower guda ɗaya ne rak a duniya, ita ce Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To an fara ganin alama. Ku lura fa nan su fawa, in an su fawoi ne ko da ya ko wani lokacin da ke cewa ai ba mu ce musu manyan ƙasashe dai, amma ba tubin su fawa. A wannan ya riga ya zama tan takarda. Kuma yanzu ƙarfin duk yamma ne suka tara: America, Birtaniya, Faransa, Italiya, Almaniya, waye, duk aka ce ƙasa 20 ke goyon bayan Isra'ila. Ita ko Iran ba ƙasa ko ɗaya rak da ta taimaka mata. Bilhassan ma an ce Rashi sun ce in suna buƙatar taimako, suka ce ba yanzu ba mu ba buƙata, ba su ce ba su buƙata ba, amma akalla yanzu dai ba su buƙata. Su suka yi su ƙasashen duniya manya-manya masu jin ji da kansu duk suka taru wajen kare wannan mamaya ɗin, amma sun kasa komi. Ita ko ƙasa ɗaya rak. Da Allah ka lura da wannan. Wannan bai nuna maka cewa an zama super ba? Yanzu sai sabon tunani, sai sabon tunani. Yanzu suna ta ƙoƙarin su nuna wai su sun yi nasara, ai mene mene ne. To shikenan, waye dariya daga ƙarshe? A dubi fuska a gani, a dubi fuskoki ka gani, waye dariya? Ba ka ga fuskan shi fes. Kun ga Netanyahu yana ya ce Ayatollah Khamenei sai ya shiga tari. Ko sunan amanin ya gagara, ya shaƙe waya, sai tari. To ka gani malam. To wannan abin da ya faru ya haskaka mana abubuwa da dama. Na san kuma mutane sun yi kalamai daban-daban. In kana sauraron masu analysis daban-daban, sun ce wayansu abubuwa da suka faru na Iran akwai abin da za a zauna ne a nazarin shi sosai. Bisa gaskiya ƙwararrun masana har sun fara zama na nazarin irin wayansu abubuwa da ya faru, dabarun yaƙi ne da menene da dabarun ƙere-ƙere ne, ana ta tattauna tun yanzu, ƙwararru na tattaunawa. To za a daɗe ana ko darasi, ana karatu. Ya buɗe idanu.
Yanzu sun ga wasu abubuwan da ba su taɓa tsammani ba. To waɗansu sai suna ƙoƙarin su na cewa wai ai Iran ɗin nan da nisa take da wannan ƙarfi, ai dama su mutane ne da aka san su ba su da wasa, ba su yadda, amma tun asali su civilization ne na shekara wajen 5,000. To kaza duk haka ne mun yadda. Amma me ku lura cewa sauyi aka samu shekara 46 suka wuce, shi ya haifar da wannan. Da ba ainihin suna ƙarƙashin Amerika ba ne da nan yammacin duniya, dukiyan na yammatawa ne, ba nasu ba ne. To amma yanzu cikin shekaru 46 an sami sauyi, sauyi da na musulunci. Ko kaki ko kaso, addinin musulunci ne wannan. Da zan ke ba wasu bayanin cewa akwai wani lokacin da wani ke bai shi ya rubuta ne, na karanta ne, ya ce sun je course a Rasha, shi ɗan Iran ne, sun je course a Rasha. To suna wannan abin da ake harba, sai shi ya tambayi wani jami'in su, ya za mu yi mu kera wannan? Sai wannan ya dariya, ya ce ya ba ai wannan technology na Rasha ne, ko ba ku ina kera wannan, ku da ku kai ga wannan fasaha. Ya ce ko nan sai na da shekara, ko ya ce 100 ne ma, ce sai na da shekara wajen 100 za ku kai ga wannan fasaha ɗin. To sai mutumin ya ce da ya dawo sai je itikafi a haramin Imam Rida, yana ta roƙo, yana ta addu'a. To ya ce da ya je gida sai kawai wani tunani ya zo mashi tun a nan Mashhad masauki, don da ba a Mashhad ɗin yake ba, a masauki kawai sai wani tunani ya zo mashi, sai ya ɗauko takarda da fensir ya shiga zane, sai ya zana wani irin design, wani missile. Sai ya so aka duba irin tsarin yadda sai aka kera, da aka harba sai ya nunka na Rasha sau 20. Su Rasha suka sha mamaki. To kaga wannan zamu ce technology din wani ne? Wannan yin Allah ne, ko ka yarda ko kar ka yarda, ko ka yarda ko kar ka yarda, ainihin sanadiyan kasantuwansu jamhuriyar musulunci ne, ka yarda ko baka yarda ba ka abin yake. To da yake nan mu ko lokaci muka yi magana cewa muna mu Allah ya kaddara mana zama a cikin wa'insu irin mutane, ban san me zan ce musu ba. Wasu sun yi maganganu a da su a wurinsu da an ce Iran, kun san me suke cewa? Ku ga ma a kalma ɗaya: Shi'a, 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 Shi'a. Shi kenan, da an ce Iran, Shi'a, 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 Shi'a. To me Shi'a? Ai Shi'a, wayo Allah, ai duk abin, duk mugun abin da ka sani na duniya shine suke jingina mashi. Ba su taɓa jingina mashi alheri ba. Duk sharrin duniya nan sun jingina mashi. Sun faɗa maganganu, sun ta ƙoƙarin su gina mutanensu akan haka nan wajen shekara 40 ba su da wani aiki sai wannan aiki. Kuma an harbi cibiyar da suke koyar da ku wannan aiki. Daga Isra'ila ne ake koyar da ku. Ko ka yarda ko ka yarda, duk wanda kaga yana magana kan raba kawukan musulmi, ya yarda ko bai yarda ba, yana ma Yahudawa ne aiki, ko ya yarda ko kada yarda, su yake ma aiki, don aikin su ne. Su suke kitsa wayannan sharrance sharrance, ba sharrin da ba tunkuɗowa. To shikenan sai suka ga to sun yi maganganu, sun ta maganganu, sun ta maganganu. To yanzu kuma sai suka dawo suka ga yanzu abin da mutane suka gani, abin ya da yawan mutane sun ga alkhairi, suka yi shuru. To wasunsu sun fito sun faɗi gaskiya, sun ce da sun ɗauka kaza ne, amma yanzu sun gane, masha Allah, masha Allah. Amma wasu ba su yi wannan ƙarfin harin ba, sai suna ƙoƙarin sun dama abin da suka faɗa yana nan yanzu kuma, amma dai kuma dai yanzu ba dai kuma dai duk dai suna nan akan bakansu kenan. Amma kuma yanzu abin kirki ne. Wani mai ƙoƙarin cewa eh to suna goyon bayan Iran ta sami nasara akan Isra'ila. To amma ba yana nufin wai su Iran din wai su ma akan gaskiya suke ba, amma dai sun fi goyon bayan su ne saboda sun ce wai su musulmi ne. Haka wani ce wai da cewa sun da sun ce su musulmi ne, su ne suka ce. Kai wani irin tunani irin na wayannan mutane, an riga an sa guba a kwakwala. To idan mutum ya ci gaba da irin wannan, ya san wani abu guda, kasuwansa za ta tafi. Don su mutanen da kake magana ai ba wawaye ba ne.
Suna da hankali. Kullum ku dinga dora musu wani abu cewa ku ba ku da wani aiki sai aibata wani abu. Mutane kuma suna ganin kirkin shi, ko kuna cewa aibi ne, aibi ne. To ai za su gane wata rana business ɗinku zai kawo ƙarshe. Wasu sun yi mana abin da yake kamar abin da ake ce mai jirwaye mai kawon wanka, kamar suna yabo amma kuma dai suna nan akan bakansu. To akwai abin da muke jin tsoro, Allah da ya kiyaye. Domin lokacin da ake wannan sai aka ga America tana ta kai muggan makamai Saudi Arabia. Ta yi wani sansani a Saudi Arabia, tana kai muggan makamai wanda ya fi duk wanda take da shi a ko'ina, tana ta kaiwa. To mai wannan yake nufi? Nan wannan makaman da take jibge a Saudi Arabia, ku gaya mani wa za ta harba da shi? Ku gaya min wa za ta harba? Iran za ta harba. To in ta harbi Iran, Iran in ta mai da martani, su wa'annan mutane masu hayaniya mai za su ce? Yawa ga can shi an yaƙan sunna, la ilaha illallah, ƙasa mai tsarki suke harbi. To abin da ma yafi muke ba mu tsoro ma wanda bai fi wannan shine su wa'annan Amerikawan suna iya harban masallaci su ce Iran ta harba, har ma akwai wanda ya ce ma suna iya harban Ka'aba ma. To amma na san ba wani wawan da zai yarda da wannan, don duk wanda yake zuwa haji tun bayan revolution ɗin nan ya ga cewa su ba waɗanda ake yaba ma akan tsari na haji irin mutanen Iran. Wanda duk ya gansu zai gansu, dawafin da kake shi suke yi, sa'ayin da kake shi suke yi, jamra da kake jifa shi ma suke jifa, yankan da kake shi ma suke yi, kuma duk hajjin da kake irin hajjin da kake shi ma haka suke yi, kiblan da kake kallo shi ma shi suke kallo. To yanzu kuma a zo a ce maka wai su ne suke faɗa da musulmi, kai kuma ka yarda? To kun san muna magana dangane da abin nan za su iya wannan babatun su fara cewa gashi can. Amma kun san an amfani da Saudi Arabia an harbi Yaman ko? Suka rugurguza Yaman, ƙasar da ta fi talauci a cikin ƙasashen Larabawa, suka rugurguza ta har makabarta ba su kyare ba. Hatta masallacin Mu'az bin Jabal, sahabin manzo Allah da ya kai addini can, to masallacin farko wanda manzo Allah ya gaya masa in ka je gari kaza ka tsaya daidai wuri kaza ka dubi kan tsaunin daidai tsororon shi, to ka dube shi daga nan wurin, to nan ne alƙibla. Har wani yake cewa shi ba ya son YouTube, amma ya ga zai prove din cewa yanzu a daidai mihrabin masallacin Mu'az bin Jabal in ka ja layi straight ka bi ta kan wannan dutsen da annabi ya gaya masa zai faɗo kan Ka'aba ne, daidai saitin Ka'aba ya gama shi. In ka je can ka tsaya daidai wuri kaza ka dubi tsororon tsaunin daidai nan ne alƙibla, kuma zai zama gashi in ka ja layi daga masallacin ya bi ta kan wannan tsaunin zai faɗa kan Ka'aba ne daidai wa daidai. To hatta masallacin nan sun harba, sun ce na Shi'a ne, sun ƙona alƙur'anan da yake gashi an rubuta wannan rubutun Hatta Usman Taha kwanakin ba Allah ya masa rasuwa, kun ga a shafi na ma na rubuta hotonsa ne ta'aziyya, wanda ya rubuta alƙur'ani na ake bugawa, duk yaran da suke hada da shi suke hada. Usman Taha sunan shi hatta Usman Hussein Taha, mutumin Siriya ne, amma ya rasu a Madina ne. Don da ya koma shi yana ta rubuce-rubucen nan, ya rubuta littattafai da yawa, ya rubuta alƙur'ani kuma daban-daban. To shi wannan rubutun shine sarkin Saudi Arabia yake bayarwa kyauta, da Fahad da Abdullah da wani haka da suke bayar da shi kyauta an gama ajiyarta. To irin shi an kona an ce na Shi'a ne. Kuma masu mana haka na a Zaria suka je suka nike wannan irin wannan alƙur'ani ne rubutun Usman Taha, suka bi da shi da bulluwa suka nike suka ce alƙur'anin Shi'a ne. Wasu suka je suka ɗauko ka ƙur'anin Shi'a sai suka kai a irin namu ne, sai suka je kuma suka wurga suka bar shi iska na bi, ba shi ma irin namu ne. Muna da su da yawa, wasu ainihin na kyautan sarkin Saudi Arabia ne gashi da sunansa ma a ciki, amma sun ce ma alƙur'anin Shi'a ne. To irin wannan wauta ɗin, to abin da muke gudu kada wata yadda suka je suka sa Saudi Arabia ta je ta harbi Yaman, kuma malaman suka ce daidai ne abin da aka yi, Wani da masu idan na nasu ba su gani kamar yadda ma zuciyarsu ba gani. Wai wannan harbin da ake ma wa'annan 'yan Yaman wai daidai ne saboda su fi'atun dala ne. To ana kashe mata da yara, har 'yan makaranta sun saukan Alkur'ani, sun haddace Alkur'ani, za su je wani wuri don ana aje a biki, aka harbi motansu aka kashe. Makabarta ma sun harba sun tattona, duk an ce duk daidai ne, wai su Shi'a ne. To da Allah Ta'ala ya kankaro Yaman ɗin da suka raina, sai gashi ita kadai cikin ƙasashen Larabawa ta ce kadai take mai da martani a cikin ƙasashen Larabawa akan ta'asan da ake ma 'yan Falasɗin. Su wanda suka ce masu fi'atul lada kuma su suna tare ma makiya. To gudu abinda muke gudu, kada wata rana su kai hari daga Saudi Arabia. Na sha mamakin da ya zama sun je sun kafa sansani a musu shiru. Kun san shekarun baya lokacin da suka fake, lokacin da suka kai ma Iraki hari daga Saudi Arabia nan, haka har ma 'yan ƙungiya nan suka rabu kashi biyu tsakanin Saddamawa da Bushawa. Wasu masallatan ma sai a ce wannan masallacin Bush ne, wannan masallacin Saddam ne. Haka suka rabu da Bushawa da Saddamawa. To lokacin da suka kai ma Iraki hari daga Saudi Arabia, shi kuma Saddam ya sa Allahu Akbar a tutansa, kuma tutan Saudi Arabia la ilaha illallah, da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah da Allahu Akbar ana faɗa. Anya kuwa? Anya wannan faɗan sun yi ne a madadin Amerika, don Amerika ta ce ta kai wannan hari. Me yasa ta kai? Ta kai ta rugurguza makamanta da baya da ta ba Saddam ne don ya rusa Iran. Sai Iran ba ta rusu ba, sai suna tunanin to ya za su yi da makama. Yanzu yana ji da kansa kuma shi yake da makama, ya je kama Kuwait. Sai suka fake da wannan, suka je suna ƙoƙarin su gurgurguza makaman don kada ya zama kuma yana da ƙarfi. Shi kuma a lokacin ya iya harban Isra'ila da Scud, wanda tsawon an har Rashawa suke yin Scud, tsananin tsawon shi mil 60 ne. Sai Saddam ya amfani da technology in yamma ya ɗora Scud ɗin gabas na Rasha, sai harba shi, sai gashi ya cilla shi mil 1000. To su kuma abin da ba su kenan, in sun baka makami ba su yarda wani ya gani. To duk idan su ya rufe suna ta tura ma Saddam makamai ba tare da bincike ba, ba tare da mai ba da shawara ba, sai ya zama yana da ƙarfin makami fiye da kowa. Da bai iya rusa Iran ba, sai suka je su rusa makama, sai suka amfani da Saudi Arabia, aka ce aka je aka biji da Iraq. To suna iya tunanin cewa ai sun yi amfani da Saudi Arabia sun biji-biji da Iraq, kuma sun amfani da Saudi Arabia sun yi biji-biji da Yaman. Yanzu kuma suna jibe makamai, nan gaba ba za su harba daga nan Iran. Idan Iran ta mai da martani, wannan kuma su fara kwarmato cewa gashi nan Iran tana harban ƙasa mai tsarki. To ba mu fata wannan ya faru, amma in abin wani abu shigen irin wannan ya faru ne, ya kamata ya zama mutane su sani tun kafin faruwarsa cewa ba lokacin, kamar yadda lokacin da Saddam ya auka ma Iran, mutane suka taɓa ɓatu, ana rigima tsakanin Iraq da Iran. Kuka ce ba rigima tsakanin mutanen Iraq da mutanen Iran, domin al'umma ɗaya ne aka raba su a ƙasa biyu. Bilhassil ma Farisa da kuke faɗi na tarihi, ai headquarter tana cikin Iraq ne. Mada'in babban birni yana nan kusa da Baghdad. Lokacin duk daular Farisa ne wannan wurin. Ƙasa ɗaya ce aka raba al'umma biyu, kamar mu da Nijar ne. Ba yadda za a ce ana faɗa tsakanin Iraq da Iran. Wanda za ka ga waɗansu manya-manyan makamai a Iran, sai ka ga 'yan Iraq ne ke riƙe da shi, kamar Shahrudi wanda ya ci joji na Iran, ya rasu yana ci joji ne, mutumin Iraq ne. Akwai da yawan mutane sai ga ce ai mutumin Iraq ne, amma shine ke riƙe babban mukami a Iran. San ba su taɓa ganin su kansu a matsayin al'ummu daban-daban ba. Amerika ta yi amfani da Saddam ta auka ma Iran. To Amerika ta yi amfani da Saudi Arabia ta auka ma Yaman, ta yi amfani da ta auka ma Iraq ada. To yanzu kuma tana yi amfani da su ta auka ma Iran. Saboda haka ya kamata ya zama kana da hankali. In ma wannan ya auku, ma fata ya auku, amma ya zama mutum yana da hankali ya gane wane ne ke yaƙin. Lokacin da suke kai hare-hare a Yaman, ba da zaka ce Saudiya take kai, duk makaman na Amerika ne, kuma Amerikawan suke harbawa, amma daga cikin Saudiya suka harba. To muna fata Allah da ya kiyaye. Duk abin da muke gudu kada wai bata masu dun ba wai an gama bane. Yaƙi na duniya na uku kaman ya zo kawai, labudda la mahalata. Don lalle su wa'annan mutane suna da nau'i mai mutanen nan suna da tunanin za su yi sai ɗara ne a dukkan duniya, kuma su suna ganin sai dai su yi likimo sun ga abin ya fi ƙarfin su, amma za su sake tawo a sake ci gaba. Wata na sai abu ya juye ainihin an dare biyu. Ko yanzu ma an dare biyun, kana da hankali ya kamata ka san wani ɓangare kake. Ko wasu ɓangaren suna goyon bayan yamma ne, amma su ba su sani ba. Duk wanda ka je yana cewa yana kira ga rarraban musulmi, su makiya yake ma aiki, ya yarda ko bai yarda ba, don shirinsu ne, don in su raunata musulmi za su yi masu. To yanzu ka zo kai baka da wani aiki sai shuka gaba tsakaninka da 'yan uwanka musulmi, to mai kai kenan? Haka ma shuka rigiman kabila da na bambancin addini duk su suke haddasa. A ce a faɗa tsakanin Kirista da musulmi, ko a faɗa tsakanin kabila da kabila, duk su suke haddasa. Wannan cibiyar haddasa mu dai ya ji wuta, amma ba wai yana nufin za su daina ba ne, shiri ne na su. Duk inda ka ji ana kiran rarraba su suke. To kun san mutanen nan yanzu gashi muna shirin shiga Ashura. Kun san duk lokacin da wayannan mutanen suke neman sharri, sai kaga sun fara ba da takarda, su fara raba takarda. Kafin su kai hari akan yan uwan mu a nan ranar Kudus, sai da embassy din America ya ba da sanarwa cewa za a yi ranar Kudus a wayansu birane a Najeriya, kuma za a yi Abuja, amma ana tsammani za a yi gumuzu a wa'yan wurare a Abuja, amma ba a san daga ina su ɗauka ba, daga ina su kare ba. Amma ga wa'yan wurare suka yi ta suren Abuja, suka sa wa'yan jajayen launi, suka ce wa'yan wuraren nan ake tsammani za a yi artabu. To kaga shirin su wane ne wannan? Yare sai mun an ma gama muzahara kawai sai ga masu gadin gidan shugaban ƙasa sun bayyana suka buɗe wuta. Kuma mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro shi ma ya fi da sanarwa cewa an san yan harka islamiyya ƙarƙashin man ke tare da El-Zakzaky, an san su da ta da tarzoma, saboda haka ana tsammanin za su yi tarzoma. Amma an ce mana wata mata ma'aikaciya ba Amerika ita ta rubuta takardar, shi kuma bai isa ce ba shi rubuta ba. Ce tir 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 da wannan mukami, kana zaune ba wata ma'aikaciyar Amerika ta rubuta abin da ta ga dama ta sa da sunanka, kai kuma dole ka shiru. Don ana baka albashi, albashin banza da wofi, zai sai maka kofin ruwa a lahira ne? Mukamin banza da wofi. Mai zan yi da irin wannan mukamin? In zauna kawai gani garo kaman gunki, ai komi da sunana, ni ba zan iya cewa ba zan yi. Tir. To ala ya halin ne na faɗin wannan ne domin sun ba da wata sanarwa, sun ce duk 'yan Amerika, ƙasa 'yan Amerika su yi hattara, su kiyaye zuwa barikokin soja a Abuja, kuma su kiyaye zuwa ofisoshin gwamnati. Ta in muka ji bam ya tashi ko an ce wasu sun kai hari wani barikin soja a Abuja, wa ya kai? Ku gaya min sunansu. Amerika ta kai. In muka ji an kai hari wani ofishin gwamnati a Abuja, wa ya kai? Amerika ta kai. Haka kawai ana zaune ku ce wai kuna hatara kai ɗayan Amerika su soji gwamnati, ofishin gwamnati, kawai kuma su je barikin soja. To suna son su kai hari ne ko ta sada bam su kalama wato in sun ce Boko Haram dama kayan su ne, In sun ce ko aisuwa ne, dama su suka kirkira ba su ko ma suka ce ko kai ko da sun ce ma Islamic movement ne, tun da ke mun san cewa ba record din mun taba kai hari a shekara 48 da muke harka din, ba record din mun taba kai hari wani wuri. Saboda haka mutum ma ya ce mu ne muka kai hari, kowa zai ce ƙarya ne. Amma kowa ne ma suka yi, duk lokacin da aka ji kyak a faɗa da ƙarfi, waye yi? Amerika ta miyagun mutane. Ya za a kuna ana zaune a kasu ce kar mutum ya je kusa da ofishin gwamnati, kada ɗan Amerika ya je wani ofishin gwamnati. To, saƙon Ashura insha Allah saƙo ne na ainihin dakewa a tafarkin Allah, wanda shi ne ya sa mutane sukan ta cewa mai sa kuke irin wannan, ba ya wuce ba wata ya menene ne ce a ai ku ba ku sani ba, ba wai muna sa bakin kaya ne kawai mai kuka mai bugi ƙirji ba. O'o, muna so mu raya abin da shi Imam ya so raya ne. Ya ce ya fito ne domin kawo maslaha al'umman manzan Allah, gyara al'umma to sai ya karasa aka shi. To shi wannan maslahan nan da ya so ya ge shi ne muke so a ɗago da shi daga inda ya bari, a ɗago a wannan gyaran a yi. Kuma shi irin wannan shi ne ya haifar da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan izzan da kuka gani wanda Iran ta samu, albarkacin sun dake ne a kan wilayan Amirul Mu'minina da makarantar sadaukarwa na Imam Hussein. Wannan shi ne. Kaga mutum major general, chief general, ka general, chief of staff general zai ritaya, yana takaici, yanzu zai ritaya ne bai shahada ba, yanzu haka zai bar aikin soja ba ko shahada. To ka gama da wani, ka gama su da wani. Yanzu sojan Najeriya ka ce mashi, a'a general, Allah sa ka mutu kana soja, sai ce me zai ce? Wallahi baka kaunansa. Shi fatansa ya ritaya ya koma gida ya ci duniya. Ba wanda yake son ya mutu yana soja. Ko soja ne kai, ko soja mara igiya ne, kace Allah sa ka mutu in active service, zai ce lalle ka bakin sa ne. Ba ake so ya mutu a cikin in active service? Ba ko ɗaya, ba wanda ya shiga don ya mutu in active service. Kuma inda duk mutuwa take zai kauce mata. To ka hada da inda wanda suke shiga mutuwa su sadaukar da ransu. Mai sai da kama ne ya ce ba ma Iran ba, ya ce ba shi kansa ba, ya ce Iran ma gaba ɗaya ba bakin komai ba ne, musulunci shine muhimmi. Suna iya sadaukar da kansu gaba ɗaya, musulunci suke so yawansu. Sadaukar da kai saboda Allah shine kuma saƙon Ashura. Shi yasa kuma ke raya shi don ya zauna a zukatanmu, mu san cewa lalle wannan wulayan Amir Mu'minina da sadaukarwan Imam Hussein su suka haifar da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, shi kuma ya haifar da waɗannan dakarun da kuke gani waɗanda suka tsaya kyam. Kuma shi ne insha Allah zai ba da nasara ba da jimawa ba. Wannan addini an yi ko an so sai ya yi galaba insha Allah. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahir.